Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Nan dai suka ɗan taɓa 'yan maganganunsu na mata a tsakaninsu, ba su jima ba suka yi sallama da junansu. Baƙuwar ta wuce, ita kuma ta shigo daga ciki, sai dai bata ji daɗin irin yadda bestinta ya nuna wa baƙuwar nata halin ko in kula ba haka a fili, bayan ya san tun farko tare suke. Ta sani sarai ba yau ne karon farko da yake nuna wa Falmata halin rashin mutunci irin haka ba. Tun a shekarun baya haka yake nuna wa Falmata ɗin. Halin tsiya, bata taɓa damuwa da abin da yake nuna mata ɗin ba. Sai ma dai ta nuna ai halin shi ne, a hakan ba ta damuwa sam. Tana shiga ta sami yaran na ta faman murna dan da ɗan abin da na kawo musu tsaraba, wanda haka ne daman. Da wuya na fita ban kawo musu komai ba daga waje. "Meye wannan?" Ta tambaya cikin ɗaure fuska. Jiniyo ya ƙaraso inda take yana cewa, "Anti ta sayo min crackers da guguru." Ta miƙa hannu tana faɗin, "Ban nan." Yaron ya ƙi, ta ƙwace da ƙarfi daga hannun shi. Tana cewa, "Shegu kawai. Ana zuba muku agumu kuna ta faman haɗiya kullum." Anti tana zaune falon tana ta faman faɗa da yaran, Dadi ya shigo yana tambayar Jiniyo abin da ya same shi. Ta ce kukan banza yake yi. Sai Nasir ya ce, "Dadi, Mommy ce ta ƙwace abin da anti ta sayo mana. Kullum yanzu idan anti ta sayo mana abu sai Mommy ta hana mu ci." Ɗago kai ya kalle ta inda take zaune sai faman daƙilar wayarta take, hankalinta a kwance. Ya ce, "Sa'ade, za ki zo ki ji kunyar wannan abin da kike wata rana. Duk tsawon lokacin da kika ɗauka da yarinyar nan bata cutar muku ba, sai yanzu ne za ta cuce ki? Abin ma har da yara kuma." A wulaƙance ta ɗago tana cewa da shi, "Kishiya ce fa Rahama. Kishiya kuma ba abin yarda ba ce, ka sani." Ya huce ya ce, "Falmata, Falmata ko? To ki sani wallahi ni na faɗa miki, idan baki rabu da wannan Falmatan ba sai ta kashe ki da ranki kina kallo." "Falmata ce za ta kashe ni kuma bestie? A kan matarka kake mata wannan mugun shaidar? Wai me baiwar Allah nan ta yi maka ne haka baka ƙaunar ta tun baya?" Ya ce, "Ni na san abin da baki sani ba, amma wata rana Allah zai nuna miki a nufinta a kanki. Allah ma ba zai yarda ba. Kai da yanzu haushinta kake ji? Kai dai yanzu haushinta kake ji don ta tayar da ni daga barcin da nake. Na ɗauki amanar kaina da na yarana na danƙa shi ga kishiyata tana cutata." "Cuta fa kika ce, Sa'ade. Rahaman ce za ta cutar ki? Rahama fa, Sa'ade. Don Allah ka bar ni na yi harkar gabana, kowa tashi ta fishe shi kawai." Ok, ya yi, idan haka kika zaɓa wa kanki, amma ni kada ki saka min yarana ga shirmanku. Ku ruɗa min su, don Allah na roƙe ki, ni dai na san Rahama ba za ta taɓa cutar miki ba. Insha Allahu. Eh, tunda son ta ya rufe maka zuciya ba, ai ba za ka taɓa ganin laifinta ba. Idan ta yi maka ai za ka gane, amma ni na dawo rakiyar ta kuwa. Ya miƙe yana cewa, ya yi, Allah ya kyauta, kin dai ji abin da na faɗa maki. Ban san a saka min yara cikin wannan shirmen naku, idan ke za ki zubar da girmanki a kanta. Daga haka ya ja jiki ya bar falon ran shi a ɓace, yana fita ta bi shi da kallon takaici. Dan ya biya wani zauce a kan 'yar ƙaramar yarinya. Da dare na shirya sai fat ɗin anti na samu ba ta falon zaune. Sai na shiga ɗaki, a zaune take tana cin abinci a ƙasa. Ga waya a hannunta tana kwasar dariya tana cewa, "Shi yasa nake son ki, mutuniya." Tana gani na ta canza annurin fuskar ta ce, "Falmata, bari zan kira ɗan anjima kaɗan." Wuri na samu na zauna tare da gaida ita, ta amsa min da ƙyar. Sai ɗan shiru ya biyo baya kuma ba wanda ya magana a cikinmu. Sai na daure ina cewa da ita, "Anti, dama wurinki na zo." Ta ce, "Ai ga ni ko." Sai na yi shiru don ban san me zan ce da ita ba ma. Can da na daure na ce, "Dama anti na zo ne na roƙe ki don Allah, idan har na miki ba daidai ba ne ki yafe min don Allah. Dan ni ban san abin da na yi ba, anti." Ta ɗaga kai. "Na dai ga kin ɗauki zafi haka da ni ne," daga sama na ƙarasa cikin kuka. Ta ce, "Kin ga Rahama, ni baki mun komai ba. Yanayi ne kawai ya kawo hakan, ko kin manta ke kishiya ce yanzu? Kina ganin zaman mu zai ci gaba da ɗorewa ne cikin amana yadda kike nufi ko me?" Na ɗago kai da sauri na kalle ta cikin mamaki na ce, "Subhanallahi anti, kishiya kuma kika ce da ni? Anti, ni ce kuma kishiyarki a yau? Ba kishiya na kike ba Rahama yanzu? Me kike? Tunda mun haɗa miji ɗaya da ke, ai kishi tsakanina da ke ya zama dole. Dama rashin sani ne ya kai ni ga hakan da kike gani." Shiru na ina sauraron ta don maganar ta ya ɗaure min kai.
Bata kuma ƙara magana ba sai ma share da ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance. Ganin ba za ta tanka min ba na miƙe ina cewa don Allah dai ki yi haƙuri, ko ma mene miki, dan ni ban san laifina ba gare ki. Shiru na yi ina sauraron ta don maganar ta ya ɗaure min kai. Bata kuma ƙara magana ba sai ma share da ta yi ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance. Ganin ba za ta tanka min ba na miƙe ina cewa don Allah dai ki yi haƙuri, ko ma mene miki, dan ni ban san laifina ba gare ki. Ta ɗago kai ta kalle ta ce, "Oh, baki ma sani ba ko? Dama haka duniya ya gada. Ai ka ga mutum a rana ka ɗauko shi ka sa a inuwa ya ce kai zai cuta kuma." Ikon Allah, na ce a fili, anti cuta kuma? Kada Allah ya kawo ranar da zan cutar miki a rayuwata, ba ke ba ma anti. Ko da wani naki ne a duniya. Yaushe kuma? Ai sai dai kada a ƙara dama. Tun farko sai da aka jiye min hakan amma ban san me ya hau kaina ba a lokacin. Na nace sai kin shigo gidan nan. Ina ganin kamar mafita ne hakan gare ni. Ashe guba na ɗauko wa kaina ban sani ba. Hawaye masu ɗumi suka ƙara zubo min har na kai ƙofa ta ce daga yau ma gaji ban yarda da ita ba, don haka idan za ta koma wajenki da zama ne la ba'asa, ni dai ba da ni ba kuma. Juyowa ne na ce don Allah anti ki yi haƙuri, kada ki bari matsalar nan ya fita waje har wani ya ji mu ya mana dariya a kai. Ta ce ji na nawa kuma, tun da yanzu na fahimci komai an daɗe ana cutata, ni ba na fahimta sai da masu so na suka wayar min da kai na gane. Anti suka dai cuce mu, amma ai wannan ba wayar da kai ba ne, ki dai ƙara tunani a kai kafin ki zurma ciki. Kada fa ki min rashin kunya Rahama, in ma mijinki ya turo ki don ki zo ki min maganar banza, ki koma ki faɗa mai ko shi ya yi kaɗan wallahi. Ni ban ma san kun yi magana da shi ba a kai, ni zuwan kaina na yi dan na ji laifina. Ta ce to yanzu ai kin ji ko? Na fice ina kuka daga ɗakin, ita ko a jikinta. Shaiɗan ya riga ya yi mata huɗuba ko a ya riga ya yi mata huɗuba a rai. Ban tsaya ba, ɗakina na koma na samu su Fatima na kallon su hankalin su kwance. Wayata na ɗauko na kira innata don ita kaɗai zan iya faɗawa wannan matsalar da ke batun kunno min kai kuma. Bayan ina ta gama saurare na ta yi salati ta ce kai amma dai mutum abin tsoro ne wallahi. Idan tana ganin kin ci amanarta ne ga hakan, ta manta ita ta haɗa ki da mijinta. Ki bar mata gidan mana sai ki bar mata mijinta. Na ce to inna, idan dai na ga abin ya ci gaba zan bar musu gidansu. Tunda dama ita ce ta saka ni yin hakan. Da na ɓata mata gara na bar ta kowa ya huta. Washe gari tun sassafe sai ga Gajiya ta shigo min da kukanta. Wai anti ta ce ta bar mata fat ɗinta ta dawo gurina da zama, ita an samo mata mai aiki sabuwa don yanzu ba ta yarda da ita ba, kada mu haɗar mata kai mu cutar da ita. Hankalina ya tashi sosai. Na so zuwa wurin ta ne mata magana amma kuma sai na tuna yadda muka yi da ita jiya da daddare. Dole na haƙura, wannan zancen sai Daddy. Dole nan muka zauna da Gajiya da Fatima muna magana akan matsalar. Gajiya ce ke faɗi ni fa sai ina ganin wannan matar mai yawan zuwa suna shigewa ɗaki ce ta juyawa Hajiya kai a lokaci ɗaya haka. Na ce zato muke yi Gajiya, tunda ba mu san me ya kawo wannan matsalar ba. Hakan sai dai biri ya kama da mutum, irin yadda matar tun ganina na farko da ita take ɗauka ta da zafi, ko kishiyarta ce ita ai sai haka. Ta bar mata. Sai da na tabbatar Daddy ya fito zuwa lokacin na saka zumbulelen hijabi na na nufi gurin shi. Na same shi shi da Hindata a falon suna karyawa, dan da alama sun gama. Gaida su na yi da kwana sai shan mur Hindatu ke yi, na san ba komai ba ne fushi take. Me kuma ya kawo ni gurin shi don ta san ni ba na shiga idan ba ni ce da kirki ba. Tunda muka taɓa samun matsala da ita a baya kan hakan. Yau baki shiga school ɗin ba ne? Ya ce da ni yana goge bakin shi da tissue da ya ɗauka a saman tebul ɗin. Na ce zan shiga dama kai nake jira ka tashi, magana nake son mu yi da kai. Ya ce okay ai gani ko. Sai na ɗan kalli inda Hindatu take zaune a gefen shi. Ya ce ko magana ta sirri ne? Kaina na kaɗa mai alamar i. Sai ya yi murmushi ya ce Hindatu ba mu guri don Allah mu yi magana 'yan mintuna. Take ta canza fuskarta har ya fi na farko. Ta fara ƙananun magana ciki-ciki, ya ce na ce ki ba mu guri mu yi magana, tunda har kika ga ta shigo wannan lokacin ai kin san maganar ne ya kawo ta ko? Ta ce ni fa ban shiga haƙƙin mace ba, don me za a shiga min haƙƙina haka? A hana mutum sakewa da mijin shi don Allah. Ya ce ki yi haƙuri anti. Ba daɗewa zan yi ba, ni ma dole ce ta kama na shigo muku yanzu ɗin ai. To wani ɓata rai na fice daga falon tare da rufe ƙofar, ya ɗago ya kalle ni. Sauke ajiyar zuciya ya yi ya ce ina jin ki, me ke faruwa ne wai?
Kuka na fara ina mishi bayani, nake cewa ni zan bar gidan tunda na fahimci a kaina har wasu za su shiga matsala irin haka. Ba zan so na toshe wa kowa hanyar samun shi ba ne. Yake cewa da ni amma ba ki da hankali. Ko ba za ki bar ni na aiwatar da binciken da nake yi ba ne za ki zo min da wani zance kuma can na daban? Na ce Daddy, Anty fa cewa ta yi wai na cuce ta da ‘'yan uwana da sani na na shigo don na yaudare ta. Ni me na mata haka har take wannan hasashen haka a kaina? Ko ma meye na ce ki bar ni da ita za mu fahimci juna. Ke dai ki yi ta haƙuri, dama haka zama ya gada ai. Zo mu zauna zo mu saɓa. Na ce da shi na gode. Sai na miƙe tsaye da zummar na fita. Wani jiri ne ya ƙwace ni sai na ga kamar zan kife a wurin, da sauri na dafa kujerar, shi ma ashe ya gani. Ya yo kaina ya riƙe ni yana faɗin subhanallahi, kin gani ko? Za ki jawo kanki wani matsala kuma can. Hindatu ce ta shigo ta same mu a hakan, da sauri ya sake ni yana faɗin ki lallaɓa ki je ki kwanta ki ɗan huta. Wani kallon banza ta watso mana. Ba ta yi magana ba na samu na miƙe da ƙyar na bar falon. Ɗakina na koma na kwanta sai barci mai nauyi ya ɗauke ni. Ranar ban shiga school ba, ko da na tashi na samu miss call ɗin Zara ya kai shida a wayata. Nan dai na kira ta muka gaisa, take tambaya ta ko me ya hana ni shigowa yau. Na ce ɗan matsala ne yake faruwa sai kuma ban ji daɗin jikin nawa ba. Shi ne na ɗan kwanta ashe barci ya ɗauke ni ban sani ba. Mun kai wani lokaci muna waya tana faɗa min abin da aka yi a ranar, muka kuma shiga wani hirar da ita. Sai da muka gaji na kashe wayar. Wanka na miƙe na shiga na fito na gyara jikina na nufi inda su Gajiya suke. Muka zauna muna hirar mu da su. Ya shigo fat ɗin daidai lokacin da baƙuwar 'yar aikin anti take ɗauko mata abincinta a falon. Gaida shi ta yi, kallo ɗaya mata ya kawar da kai gare ta, matar ta fice daga falon. Ya jiyo gare ta yana kallonta ya ce wannan kuma fa daga ina take haka? Ta ce sabuwar 'yar aiki na ce. 'Yar aiki kuma? Ya tambaya, ta ce da shi i. Ya ce ina ita Gajiya ɗin kuma? Ta ce na sallame ta na ɗauko wacce na yarda da ita. Rai ɓace ya ce kamar yaya kin sallame ta, ita wannan ɗin kin san ta ne ko kin san halinta ne? Ya ce ko ban san ta ba ta fi min zama da mai cutata. Ya ce Gajiya ɗin ce take cutar ki kuma Sa'ade? Don Allah mu bar zancen. Tun da na faɗa ma komai ba shi kenan ba. Ya ce ba shi kenan ba kan. Dan ba zan zauna da wannan matar a gidana ba na faɗa miki. Tun da abu ya zo kaina yadda ba ka so ba, yanzu ai dole ka faɗa haka nan, babu inda za ta, ita nake son zama da ita ba wata ba can. Ya ce ba ko a gidan nan ba, na faɗa miki, wai me kike nufi da ni ne haka Sa'ade? Na dai bi ki da lallami amma na ga abin naki sai gaba yake yi. Sai ka yi abin da za ka yi, dama ai ka ji da ni. Zaman dole kake, ka gaji da ni dama, ai zaman dole kake da ni tunda ba komai nake tsinana maka ba ko? Ka sami yarinya ƙarama yanzu kana murza. Ko ma meye na ji, don haka sai ki san dabara tun ban shiga rigar arzikinki ba. Rayuka sun ɓaci, mara tunani kawai. Ya fice rai a ɓace ya bar ta ta bi shi da harara tana cewa ni za a yi wa burgar maza ko me? Bai tsaya ba ya fice ya je ya samu mahaifin anti ya labarta mai komai da ke faruwa a gidan shi tsakaninmu da anti ɗin. Mahaifin nata ya murmusa ya ce ka ji halin mata ko? Kamar ba ita ba ce nan da kukanta akan a bari ka auri yarinyar nan. Ya ce ai Abba cewa ta yi yanzu kuma wai asiri ne suka yi mata. Abba ya ce kai mata sai a bar su kawai. In ba shi ba ke da kika yi aikin lada ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ki zo ki zubar da ladan naki haka ta hanyar shirme irin nasu na mata. Wannan falmatan ta kai shi uma babba wallahi, ai dole mu yi ƙoƙarin raba ta da ita. Ya ce da Daddy ya tafi zai zo har gidan da kanshi ya same ta ai. A ranar kuwa Abba ya zo gidan inda ya masauki a falon mai gidan, a can aka kira 'yar tashi ta same shi. Sun buga wuta sosai sai da Abban ya nuna mata ɓacin ranshi a kai ta ɗan sauko. Sai dai ta ƙi yarda sam da zancen canza 'yar aikin da ta yi. Dole aka haƙura aka bar ta da wacce take son zama ɗin a cewarta. Nan Daddy ya sa aka kira ni na zo yake cewa da ni don Allah na yi haƙuri da abin da ya faru. Ina kuka nake ƙara ba anti haƙuri idan na saɓa mata ne. Ta ce ita ban mata komai ba. Sai Daddy ya ce babu inda Gajiya za ta tafi. Ta zauna da ni don aurenta ya kusa dama shi kenan sai a wuce wurin. Nan dai muka watse muka bar shi da 'yar shi yana ƙara ɗan mata nasiha yake cewa ke fa da bakinki kika ce yarinyar nan ta sama miki magani akan matsalarki kuma yanzu alhamdulillah alama ya nuna kin samu lafiya, shine za ki saka mata da wannan halin da kika tsiro da rana tsaka.
Ki sani fa da kanki kika yi ta bin yaron nan akan ya auri yarinyar nan. Yanzu kuma an yi auren kina samun lada, za ki ɓata zancenki a ɗan ƙanƙanin lokaci haka? Har me aka yi ko ga zamanku? In akwai rayuwa ba za ki kwaɗayin ke ma ki ga kin saka wa yarinyar nan ba? Kada fa ki manta irin halaccin da kuka wa junanku, abin gwanin ban sha'awa da ku. Jikinta ya yi sanyi da kalaman mahaifinta, sai dai gaskiya huɗubar Falmata ya riga ya yi tasiri a zuciyarta. Sai dai za ta rage wani abu don bin umarni kawai. Da Abba ya fito sun yi mai rakiya, Hindatu na gani ta san da akwai magana. Dan Abba baya zuwa gidan haka a banza kai tsaye. Can ta samu Zulfa da zancen, duk da ba daɗi ne a tsakaninsu ba, take cewa da ita, "Mutanen ki fa ina ganin zumunta ya watse a tsakaninsu. Dan akwai magana ko ma me ai za mu ji. Muna zaune dan sai na gano ko me ke faruwa dai," in ji Zulfa take faɗin haka. Ranar da na karɓi girki har lokacin bana jin daɗin jikina. Daurewa kawai nake yi, gashi da dare jikina ya yi wani irin mugun gushewa da zafi, amma Daɗi bai sani ba. Haka nan nake daurewa har na gama girki na, gashi ba wani daɗi tsakanina da anti, sai dai ɗan sauƙin abin ina gaishe ta ta karɓa min har da tambaya ta ya school tana yi. Sai dai ba wani dogon hira a tsakaninmu kamar da can baya ba. Ni dai gajiye da zuwa. Ba na dai gajiya da zuwa gurin ta gaida ita, duk da na fahimci ba ta son hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.